Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wa salamu ala Rasulillah. Al-mab'uth rahmatan lil alamin. Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tasanna bi sunnatihim wa taba atharahum ila yawmil mi'ad. Wa ba'd, yan uwa bayin Allah masu kallo da saurare daga dukkan wani ɓangaren duniya zuwa wannan gida TV African 3 ko African TV 3, nake muku marhabin lale da fatan Allah ta'ala ya yi muku albarka, kuma wannan masu gida Allah ya taimake su da su da duk wanda ya taimaka da iliminsa da fanninsa da ƙwarewarsa da dukiyarsa wajen kafuwar wannan gida. Ubangiji Allah ya mai ɗaukaka, ya sada shi da abin da ya yi gobe kiyama a cikin mizaninsa mafi nauyi na aikin ƙwarai. A kafin in shiga cikin maudu'in kai tsaye, kamar yadda aka saba wannan mako na Alhamis da Lahadi tambayoyi ne muke amsawa daga sauran sassan duniya. Kuma ina godiya gaya ga waɗanda suka aiko da ta'aziyyar su a rubuce ko a magance. Allah ta'ala taimake mu baki ɗaya zuwa ga rasuwar mahaifinmu, babanmu, watan Alhaji Abba Yusuf a babban ladani a masallacin Dan Fodiyo da ke unguwar Sunusi. Allah rahamshe shi, ya haɗa mai kan zuriyarsa, ya ba su haƙuri tare da mu baki ɗaya. Na biyu, ɗan uwa Malam Sunusi Tijjani, a Malam Habibu Tijjani, Allah ta'ala ya komo da shi lafiya, ya yi tafiya, muna fatan insha Allah yana kan hanya, Allah ya tsare mana shi da shi da zuriyarsa baki ɗaya. Tambaya ta farko daga bayan Allah, tambaya daga Saudiya da ce: malam, muna godiya ga shirye-shiryenku na African TV 3. Malam, mijina ya hana ni zuwa gidan yar uwata, dalili shine bisa shiri, ma'ana ba sa shiri, ita kuma dama ba ta son aure na da wannan mijin nawa. Gashi Allah ba mu zuriya, to yanzu ya zan yi, tana fushi da ni. Tambaya daga Saudiya. Yar uwa baiwa Allah, miji ya fi ƙarfin yar uwa, miji ya fi ƙarfin yar uwa. Ibn Taimiyya Allah ya rahamci shi na cewa miji martabarsa a wajen Allah ya fi uba, ya fi uwa, balantana kuma yar uwa. Har idan akwai matsala tsakaninsu, wataƙila in kin je, tunda ita yar uwarki ba san auren take ba, ana iya samun matsala ta ziga ki ko ta miki wani abu da ɓangaren kyauta wanda hankalinki ka iya kwanciya har ta haɗa ki rikici da mijinki. Babu laifi tunda ya hana ki zuwa gidan, kuna iya haɗuwa a gidan mahaifanku idan kun koma, ko gidan ƴar uwa ko ɗan uwanku idan kun je, zai fi dacewa sama da a ce kin je inda mijinki baya so. Da gidan iyayenki ne to wannan hukuncin daban ne, amma ƴar uwa ana iya barinta domin ana iya haɗuwa da ita a wani wuri, matuƙar dai mijin nan bai saba miki ba kuma bai yi miki abin da Allah baya so ba. Wannan shine maslaha, wallahu ta'ala alam. Tambaya ta biyu ce: malam, magidanci yana da mata uku, sai ɗaya ta yi tafiya ta sati ɗaya sai ta dawo, to malam ɗakin ta zai je ko a'a, ya za a yi? Tambaya daga Nigeria. Al'amarin zamantakewa na gida al'amari na zama a sulhunta, a shirya tsakanin miji da iyalansa. Akwai mijin da ke biyan kwana, in zai tafi ya bar ɗakin dago ranar kaza, kwana biyu ne sai ya ɗaya sai ya tafi, ran da ya dawo ɗakin zai sauka ce kwana ɗaya, sannan ya koma ya bi jeren giyar abin da ya saba yana yi. Idan ko miji bai saba haka ba, a'a, duk inda ya bari ya bari kenan. To idan ya dawo su matan suna lissafi sai su ce mai ɗakin wancan zai sauka. Idan ko ba haka yake yi ba, duk idan ya dawo zaɓa yake yi ya je inda yake so. Duk dai wannan ya danganta da maslahar da kuka tsaida a tsakaninku da ku da mai gidanku. Wasu malamai suna ganin ya dawo macen ta fara zuwa tarbo shi, ta yi mai marhabin lalai ɗakin ta za shi. Amma dai maslahar aure zai yi hakan ya dace, zai yi bai dace ba. Irin wa'innan abubuwa ba nasi ba ne a rubuce a ce ɗakin wancan za shi ko a'a, zama kuke ya ku ya ku da shi, sai ku ce ya daga yau in ka bar ɗaki na kar ka rama mun kwana, ko kuma shi ya ce ba zan rama kwana ba, ko.
Ko ya ce a'a zan rama kwana, ko ya ce a'a girki nake bi ni, ko kuma ya ce a'a ni ba girki nake bi ba, kwana kawai nake bi. Wannan shine maslaha, wallahu ta'ala alam. Ta ce tambaya ta uku, malam ni dai bazawara ce, ina neman aure a aure ne, ko ya halatta in yi aure ba tare da ainihin sanin ahalina ba? Kalmar ahali larabci ne mai dunkule da Hausa. Idan ahali abin da ake nufi da su a nan shine iyayena, ubana ko waliyin da zai ɗaura min aure. Duk matsayina na bazawara bai halatta ba in aurar da kaina ko in wakilta wani ya min aure matuƙar mahaifina na raye, waliyina yana raye. Duk daga inda ko nake, ko a Saudiya nake, sai in mai waya, na samu miji a nan zan yi aure, in ka yadda ga wani bawan Allah nan ka wakilta shi ya zama waliyina ya aure da ni. Idan ya yarda shi kenan. Amma idan aka yi aure a gari, ga waliyinki, ga sauran dangi, ga mahaifanki, sai dai a ji labari kawai kin yi aure saboda kin isa. Wannan auren ba aure ba ne, wasa aka yi. Domin baya halatta mace ta aure da kanta sai da yardar waliyinta, shi zai ɗaura mata aure. Wala ta'ala alam. Tambaya ta huɗu ta ce, malam na gama NYSC, na yi university na gama NYSC na, budurwa ce ni mace, ina buƙatar aure, amma ina so kuma in tafi in je in yi masa tsina in gama gabaki ɗaya, amma mahaifiyata ba ta sha'awa in ci gaba da karatun masters, sai dai in yi aure. Mahaifina kuma yana son in yi auren. Mahaifina baya son in yi aure, ya fi so in je in yi masters. Baiwa Allah take cewa wa zan yi wa biyayya a ciki? Baiwa Allah, ga irin wannan tsari maslaha ake bi. Maslaha a nan dukansu iyayenki ne. Idan har Allah ya sa akwai mijin a tsaye wanda ya zo yake neman ki, to ki auren ki sannan ki cigaba da karatun ki, shi fi dacewa da rayuwar duniya. Idan ku ba mijin a tsaye, to sai a bari daga baya sai a nemo shi. Wannan shi ya fi dacewa da rayuwarki a duniya. Wallahu ta'ala alam. Waye mai tambaya?
Alaikum.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wace ce?
Umma Isa daga Riyadh.
Ban ji ba.
Umma Isa daga Riyadh.
Umma Isa daga Riyadh.
Aiwa.
Ubangiji Allah ya miki albarka.
Amin, an yi lafiya.
Lafiya lau malama.
Ya aiki?
To alhamdulillah, me tambaya ki?
Ya ƙarfin jiki?
A jiki da sauƙi, alhamdulillah rabbil alamin.
Allah ƙara lafiya.
To amin malama, amin malama, amin malama.
Ya haƙurin wanda ya rasu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah gafarta mishi.
Allah ji ƙanya, Allah mashi rahama.
Amin, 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 mun gode, mun gode.
Madalla, yau yana tambaya ne a game da habbata sauda. An ce tana kowane irin magani tana yi habbata sauda.
Na'am.
Maganin mutuwa ne kaɗai ba ta yi ne muke son ƙarin haske a game da habbata sauda, malam.
Eh, zan amsa insha Allah.
Iya.
Zan amsa, eh. Na'am.
Na gode. Salam.
Yawwa. Na'am, wa yake tambaya ta biyu?
Alo, alo.
Na'am, mai wa Allah.
Ayo malam.
Wace ce?
Hannatu ce.
Wa?
Hannatu ce daga Saudiya.
Hannatu ko daga Saudiya. Allah ya miki albarka Hannatu.
Amin, amin.
Mai tambaya ki?
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Malam, ina tambaya ne akan matar da mijinta yake son ta yi karatu, ita kuma iyayenta sun hana ta.
Matar da ke son ta yi karatu, a mijinta ke son ta yi karatu amma iyayenta sun hana ta.
Eh, mijinta. Eh,
Zan amsa miki insha Allah malama Hannatu.
To shi kenan.
Na gode, na gode. A wake tambaya ta uku? Wake tambaya ta uku babu ko? To yan uwa, na'am.
Ibrahim ne daga Najeriya.
Malam Ibrahim daga Najeriya, Allah ya maka albarka.
Amin amin malam, malam ya ƙarfin jiki?
Malam jiki da sauƙi, alhamdulillah, jiki da sauƙi.
Allah ƙara lafiya, Allah ƙara.
Amin. Me ya tambayar ka?
Malam, tambaya na shi ne mace ce ake bin ta azumi.
To.
To sai ba ta rama azumin ba, sakaci ya sa ta ba ta rama azumin ba.
Har ta yi aure. To bayan ta aure, azumin ya zo, a lokacin da azumin ya zo tana laulayin ciki, sai kuma ake bin ta azumi, ta sha azumi kusan guda 20 da wani abu a wannan azumin.
Eh.
To shine sanadiyar ganin sakacin da take yi ne, shine sai wani yake tambaya, yake ce mutu yanzu wannan azumin da ta da sanadiyar laulayin cikin za ta rama ne ko ba zai iya ciyar mata ne? Shine yake tambaya, shine na ce to shikenan, bara zan tambaye ne insha Allah.
To zan amsa insha Allah.
To shikenan, na gode da saka da alheri.
Eh. A Ma'aisha daga Saudiya ta ce habbatin sauda an ce tana magani na komai banda ainihin mutuwa. Babu shakka ya inganta daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa habbatin sauda tana magani ƙwarai da gaske, amma banda mutuwa. Saboda haka amma kar a manta, ba kowane ciwo ba ne yake da maganin waraka. Wani ciwon na ajali ne, wataƙila za ka yi wannan ya amshe ka, wani kuma in ya ƙi amsar shi. Amma babu shakka wannan ya inganta, habbatin sauda tana magani. Sai dai ana son wajen shan magani da shari'a ta aminta da shi, ana buƙatar ikhlasi, yadda da sakankan cewa da imani ga wanda ya faɗi maganar, shi ne shugaban shari'a na duniya, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama, da gasganta cewa sauƙi kuma daga Allah yake. In an samu wannan ana samun dacewa. Malama Hanatu ta ce matar da mijinta ke son ta yi karatu, ya Allah na addini ko ba shi ba? In na addini ne daman babu dama iyaye su ce ba za a yi ba. Almuhimmu tana son, shi yana son ta yi karatu amma iyayenta ba sa so. Babu shakka ba a yi matuƙar yarinya ta aure, jagorancinta ya koma da maslahata a hannun mijinta. Kuma iyaye laifi ne su rinka shiga da fita a cikin al'amuran yarsu bayan sun mata aure, don hakan na kawo kisan aure, yana kawo shi mijin ya rena iyayenta, ya wulaƙanta su, ya kuma ce sai an yi dole, kuma in ba haka ba ya sake ta koma gida wurinsu, su kuma ba sa iya aurenta. Ɗiya a wajen iyayenta kaya ne a kansu, mai nauyi akan ubanta, shi ba zai iya amfani da ita ba, kuma ya jefar ba zai yiwu ba. Nan da wani ya zo ya ce kawo in taimaka maka, shi halan ne ya yi amfani da wannan matar kuma ya riƙe maka ita, taimakon ka yi ba ya yaudara ya maka ba. Saboda haka dan uwa, duk mutumin da ya aurar da yarsa to kada ya rinka sa baki tsakaninta da mai gidanta, sai idan abin da ake so a aiwatar ya saba ma addinin Allah, nan kam ka samu ka ka ce a'a. Amma in kana shiga ka ne musu magana, za ka jawo abin da ba shi kenan ba, babu ruwanku. In ku kana son zama da ita ne, to kar ka yi mata aure, gina mata ɗaki jikin ɗakin uwarta, sai ku yi ta zama, Allah ya kiyaye hanya. Amma a yi miji biyayya, a yi karatu musamman na addinin musulunci, a san alkur'ani, tafsirinsa, hadisai, sunna, tauhidi, ki yi da yawa za ki ƙara gano alaƙar ki da Allah za ta ƙara kyau. Malam Ibrahim ya ce a mace ce ake bin ta azumi sakamakon watan ainihin ciki, ba ta yi azumin ba, ba ta kuma ciyar ba, har wani azumin ya sake zagaya kuma ta rama ba, sannan kuma sai ga wani cikin. Ya za a yi yanzu? Azumin kuma kai 20. Bawan Allah, bawan Allah, duk macen da ake bin ta azumi wajibi ta yi gaugawa wajen ramawa. Zama da azumi ka rinka lankanji da shi haƙƙin Allah ne, ka yi wasa da shi babu shakka bai dace ba. Kuma kuskure ne yin wasa da dokokin Allah bayan ka san Allah ya ɗora maka wajen ka yi, ka tsaya kana wasa, wannan bai dace ba. Saboda haka har idan lokaci ya wuce ba a ciyar ba, kuma za a iya yin azumin, to ramawa za a yi. Amma a lokacin da cikin yake, a lokacin da azumin ake ciki, to sai a ciyar, ba sai an rama azumin ba. Wannan shine zance na wani ɓangaren sahabbai, Ubangiji a ta'ala ya rahamshe su. Amma duk wanda aka bari sakamakon ciwo ko wani abu, ka kiramawa baka ciyar ba, in ya danganta a ciyar, daga baya kuma kiramawa kai sakaci kai zaman ka saboda sakarci irin dan adam, babu shakka kuskure ne wannan mai girma. Allah ta'ala ya sauwaƙe mana shi. Waye kuma ke kan hanya? Wa ke kan hanya?
Turai ce daga Riyadh. Turai ce daga Riyadh.
Ban ji sunan ba. Uwa
Turai daga Riyadh.
Malama Turai, Allah ya miki albarka. Malama Turai daga Riyadh, me ya tambaye ki?
Amin ya rabbul alamin. Duk kuna lafiya a jikin ka malam?
Lafiya lau Malama Turai, lafiya lau Malama Turai.
To Allah ya baka lafiya, Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin Malama Turai, na gode. Me ya tambaye ki?
Tambaya ta don Allah, mu dai a nan kamar ana kama gida, idan an kama haya, idan ka kama gida kana ba mutum haya, idan ka ba su wata biyu.
Ma'ana ana kama gida, idan mutum ya kama gida sai ya baka haya na wata 2. Me kenan? Malama Turai, ban ga tambayar ba, ba zai yi amsa ba akan abin da ban gane ba. Allah ta'ala ya taimake mu, a ƙara bugowa. A wannan shine maslaha baiwa Allah, ki yi aure sai ki cigaba da karatunki. Fata na Allah ta'ala za a miki abin da fi dacewa. Amma idan ba miji tsayayye. To
Amma 'yan Najeriya ce ke rayuwa a Ghana, take aure a Ghana.
wace ce mai magana?
Ya haƙuri, Rabi Muhammadu Bawa ya bu a Ghana take magana.
Rabi Muhammadu
Bawa Yabo take magana daga Ghana.
Baiwa Allah, Allah ta'ala miki albarka, mutuniyar Ghana. Me tambaye ki?
Amin ya rabu, malam ya jiki.
Jiki da sauƙi baiwa Allah Rabi'atu. To hanyar Rabi'atu ta tsinke. Tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, malam don Allah ni ɗaliba ce a jami'a kuma ina da ƙawa, amma ƙawar mata aure ce, sai dai takan yi shiga irin ta 'yan mata wacce ba dace ba. To shiga 'yan matan ma kanta ta musulunci aka ce su yi, ba ta aka yi da bambanci tsakanin mata aure ba da budurwa balagaggu, a'a kowa ta aka yi rintse ganinsa ya kuma sa tufafi, kada wani abu ya bayyana sai abin da Allah ya bayyana da shi. Tana sa wannan kaya, ƙananan kaya irin na 'yan mata, ni kuma gaskiya ba na so. Ne mata magana kuma bata yadda ba. To ya za mu yi da ita? In yanke da ita ko kuwa mu ci gaba da kawancan haka? Wace take tambaya?
Salamu alaikum, Yunus ne daga nan Saudiya. Yunus Salisu, Yunus Salisu.
Malam Yunus Salisu daga Saudiya, Allah ya maka albarka.
Kai malam, wallahi alhamdulillah, Allah ya ma albarka malam, wallahi muna jin daɗi da shirin nan, duk wanda zai kira ce Allah ya ma albarka nan malam, Allah ya tsaye zuriyar ka gaba ɗayan ku, Allah ya musu albarka.
Na Ubangiji Allah ya taimake mu baki ɗaya Malam Yunus. Mu abin da mu iya mu kenan Malam Yunus.
Wallahi na yi, wallahi na jin daɗi wallahi.
Addu'o'in nan fatan mu Allah ya amsa a gare ku. Eh.
Amin dan alfarma Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin amin. Me tambayar ka Malam Yunus?
Yawa malam, ina da tambaya guda biyu ce.
To
Yawa, ɗaya kamar munan muna Saudiya, akwai babban limamin Saudiya nan ya taɓa cewa wanda duba shi da igama haka ina zaune duk abin da ya ci haram ne. To ni kuma nake kaman ka zo ka biya kuɗi, ka zo ka nemi aikin ka da wahala da komai, kuma a ce duk abin da ka ci a ƙasar haram ne. To ta ɗaya kenan. Eh.
ma'ana wanda ke zaune ba iƙama ko?
Eh yawa, eh wai ya ci haram, na taɓa ji an ce ya taɓa faɗa.
To Allah ya sauke.
Ina neman halak ɗinsa yawa. To sai kuma ta biyu.
Na'am.
Yawa, kaman a ahlul kitaba ko bayahudiya haka.
Na'am.
Yawa, ƴaƴan wai kuma ya za a yi da su, kaman ka aure wanda ba musulma ba, kaman bayahudiya ko haka da kirista wanda musulunci ne da ka aure ta haka.
Na'am.
To ƴaƴan su ɗin ya za a yi da su, kaman su za ka ja su ne ga musulunci gaba ɗaya ko a'a za ka ba ta haƙinta ne kaman ta rabi ta abin nan dai, kaman ya da ƴaƴan nake so kai za ka iya mai da su musulunci ne ƴaƴan da kuka haifa ko dai?
To insha Allah zan amsa maka.
Yawa malam, Allah ya ma albarka, mun gode, gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya muku albarka gaba ɗaya malam, na gode.
Amin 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 amin. Amin, na gode Malam. Tambayar Rabi Muhammadu Bawa Gana ban gane ba. Tambayar Malam Salisu daga Saudiya, a ya ce ya taɓa ji an ce, ko kuma ya taɓa ji da kunnensa ne? Idan an ce ne to bar magana an ce, amma idan kai ka ji da kunnenka cewa babban limamin Saudiya ya ce duk wanda ke zaune bai da iƙama to duk abin da ya ci ya ci haramun, to ba zan gane manufarsa ba gaskiya. Yana nufin mai zaune yana barna ko kuwa wanda baya barna, ba zan gane ba, amma zan dawo kan tambayar ka yanzu nan insha Allah ta'ala. A wake tambaya na gaba?
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam, ya sunanka daga wani gari?
Sunana Abdullahi daga Saudiya.
Malam Abdullahi, Allah ya maka albarka.
Amin sun amin malam. Barka mu.
Me tambayar ka Malam Abdullahi?
Malam, tambaya guda insha Allah.
To me tambayar ka?
Tambaya ne, mutum ne wanda ya samu rashin lafiya.
Ya samu rashin lafiya.
Eh, ina shi a cikin rashin lafiyar nan sai ce cikin zuciya shi insha Allah in Allah ya bani lafiya ba zan sake yin misali kamar in ce ba zan sake shan taba ba.
Na'am. Eh, yayi alkawari akan haka.
Eh, cikin shi kaɗai ya ce haka nan cikin zuciyar shi.
Na'am.
Bayan Allah ya bashi lafiya, bayan shekara ɗaya, shekara biyu, sai kuma ya koma shi ya shan taba kuma.
Eh.
To abin da nake tambaya, zai yi azumi ne, zai kafara, wani irin kafara ne zai yi, malam?
To zan amsa maka insha Allah.
To malam, na gode.
Eh, saboda haka batun tambayar Malam Yunus Salisu, babban limami, idan ya ce ina ji malam wake kuma kan hanya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wace ce?
Yawa, Asma'u ce daga Makka.
Malama Asma'u, Allah miki albarka.
Amin malam, ya jikin naka?
A da ke sauƙi, Malama Asma'u.
Allah ya ƙara sauƙi, kuma Allah ya ji kan wanda ya rasu, Allah ya gafarta mishi.
Amin amin, babanmu ne, Allah ya gafarta mishi, nagode.
Allah ya ji kan shi, Allah ya haskaka mishi. Eh malam, ina da tambaya guda biyu.
Amin amin amin, Malama Asma'u.
Yawa, ina da tambaya guda biyu.
Na'am.
Ina da tambaya guda biyu.
To ina jin ki, Malama Asma'u.
Eh, kamar yawa malam, kamar misali abu haka da aka kayyade, kamar za ka uku, kamar misali alwala za ka shafa su uku ko haka, ko kuma in kan kai laifi ko babu, ko kuma in zikiri ne haka an ce za ka yi kamar kafa 10 ko kafa 100, kuma ne idan to aka yi ƙari, to shi ne dai tambayar tawa.
Malama Asma'u,
Na'am.
abin da ke ji shine kamar abin da aka kayyade aka ce a rinka yi so biyu ko so uku. Alwala ana wanke gabbai so uku, kai ana shafa so ɗaya, sai mutum ya ƙara ko ya rage, haka ne?
Yawwa. Kuma Yawwa, eh, shi ne tambaya ta. Ko zikiri ne ma kamar ce ake ne kwanda ake la ilaha illallah ba kamar za a ce ne kafa 10 ko kafa 100, kuma kamar kai ƙari a kai, shi ne nake tambaya ko ina.
Na gane, na gane wannan, na gane wannan.
Yawwa, eh, tambaya ta ta biyu kuma wannan tun muna yara ma da muke ji ana wuta kai wuce ka ga takalmi ya juya baya, kar ka wuce, ka tsaya ka gyara shi. Shi ne
Tun kuna yara ake cewa idan an sanya takalmi ya juya baya bai bai kenan?
A'a, in ka gan shi kamar a yadda haka ko a shi a yadda ya kifa baya haka, wai ba kyau, wai ka a juya shi.
To na gane, na gane, na gane.
Yawwa, eh, to kuma tambaya yar uwa tura yar uwa ta ce na ji ta yi tambaya, kuma na sa abin da take tambaya a kai wannan, wai kamar ka ba da ka karɓi gida haya.
To
To ka karɓi gida haya ka bar, kuma sai ka kai ma ka ba da kana dan samun wani abu a kai. To kuma shi kenan.
ma'ana kai ka amshi gidan haya, kai ma kuma sai ka ba da haya.
Yawwa, ka amshi gidan haya, to kuma sai ka sa wasu, kuma kai ma kana dan samun wani abu a kai.
Eh.
To kuma ka bai wasu sun baka kuɗin wata 6, ba su cinye kuɗin su ba. Sai suka tashi suka bar gidan, to kuma sauran kuɗin su ya halatta ka ci ko kuma bai halatta ba, shine tambayar ta.
To na gode, to na gode.
Eh, dan ta gaya mini, to shi kenan.
To bari in koma kan tambayar Turai. Turai, idan ɗan adam zai amshi gidan haya, bisa alkawarin da suka yi da mai gida shi ake ginawa. Ga gida zan baki saboda na aminta da ɗabi'unki da hankalinki. Ga gida na haya ki riƙe. Ba za ki sa wani haya a cikin gidan ba sai idan mai gidan ya aminta shi wannan ya zauna a gidan shi. Dan ba kowa ba ne ke yarda wani shiga cikin gidan shi. A dokokin da Islami musulunci ya tsara na haya, sai an yarda cewa ka shiga kafin a yarda. Sannan inda za in ya yarda mai gidan cewa kana iya ba wani, idan ka bayar mutumin da ya zauna kuɗin shi wasu ƙare ba ya tashi, to za ka bashi sauran kuɗin shi ne, don bai halatta ba ka ci mai kuɗi matuƙar yana raye ka bashi kuɗin shi. In ko ya mutu ne ko baya kusa, to wannan kuma sai a yi sadaka dukiyarsa, in an san masu gado kuma a ba su kayansu. Amma ba a sanya, ba a sana'a da in karɓi gida ne kuma in ba da haya alhali mai gidan bai sani ba. A'a, sai an tambaye shi kana yayi bayani. Allah ya taimake mu. Malam Yunusa yake cewa idan mutum ya auri ba Yahudiya ko Kirista suka haihu, to 'ya'yan za a raba ne a bata haƙƙinta ita ma? A'a, ai batun musulunci ba haƙƙin kowa ba ne, ba haƙƙinka ba ne, ba haƙƙinta ba ne, haƙƙin Allah ne. Kowa ya imani. Ita ma ta tsaya din a matsayin Kirista ko ba Yahudiya ba a so hakan ba. 'Ya'ya kuma akan haife su dama can musulmai ne suna ƙanana, in sun girma iyaye ne ke mai da su Kirista ko su mai da su Yahudawa, amma zaman su musulmi ba a cewa wai zan musulmai kuma da musulmai ne. Saboda haka in ka auri Yahudiya ko Kirista, kai za ka yi dukkan abin da za ka iya yi 'ya'yanka su bi ka da zo musulmai, kar ka bar ko ɗaya ya zama Kirista ko ba Yahude. Wannan in kai ka yi asara ko baka ɗauki ragamar adalci da jagoranci ba irin na iyaye. Malam Abdullahi daga Saudiya yake cewa mutum ne ba shi lafiya, sai ya ce idan Allah ya ba shi lafiya ba zai ƙara shan taba ba, kuma sai ya samu lafiyar sai ya koma na shan taba. Saboda haka ya karya, ya ci alwashi, ya karya abin da ya ci alwashi. Zai azumin nan na kwana 3 ko ya yanta baiwa ko kuma ya ci da miskinai, ya tufatar da miskinai 10.
Wannan shine abin da kenan, kuma ko ya mutu sai an rama mishi wannan, sai an mai wannan azumin. Asma'u daga Maka take cewa abin da ake yi sau uku ko sau huɗu ko sau biyar, sai a wata misali mutum yana iya ƙara ko ya rage, babu komai. A'a, abin da ake yi sau uku kamar alwala ake wankewa sau uku uku, to babu shakka idan aka rage babu laifi. Dan manzon Allah a Bukhari a ƙarshen babin alwala an samu yayi alwala da wanki ɗaiɗai, an samu yayi alwala da wanki sau biyu biyu, an samu yayi alwala da wanki gabai sau uku, amma ba a samu yayi alwala ba da wanki gabai sau huɗu. Saboda haka in aka ce abu an ƙayyade, to tsaya inda a ƙayyade din shi yafi dacewa, amma kar a ƙara, don ƙarin bai inganta ba daga wajen musulunci. Cewa tun muna yara kuma sai muka ji ana cewa idan mutum ya ga takalmi ya kife akan hanya haka, ma'ana cikinsa ya rubta ba ya koma ƙasa, bayan shi ya ɗaga sama, aka ce sai ka gyara shi kamar shi yadda yake haka. Babu shakka ni ban san wannan ba, amma fata na Allah ta'ala ya sanya hakan ne. Saboda haka to bari in ɗan tsaya kaɗan, ɗan sha ruwan sanyi kaɗan kafin ɗan huta, sai kuma in dawo da izinin Allah. Na gode, Allah ya muku albarka.